Ce ka ce.
A kashin kashe dai shugaba Tinubu ya girke kasafin kuɗin 2025 da naira miliyan dubu sau dubu sau dubu 49 da miliyan 700,000 da majalisar dattijan Najeriya ta ce duk kaɓakin arziki ne, kuma za ta tabbatar da ganin cewa ta biya riba sha kiɗa. Har ma dai an ji Akpabio na tabbatar da cewa za mu ƙara gurgusa aiwatar da kasafin kuɗin 2024 har zuwa sabuwar shekara.
Wata ƙididdiga ta ƙasa ta nuna cewa 'yan Najeriya sun bayar da kuɗaɗen fansa da ya kai naira tiriliyan 2 da 'yan ɗoriya. Dududu kuma tsakanin watan Mayun shekarar 2023 zuwa watan Afrilun shekarar 2024 saboda tsananin tsantsagwaron taɓarɓarewar tsaro. Can kuwa shi shugaban babbar ƙungiyar nan ta 'ya'yan kabilar Ibo ta Ohanaeze Ndigbo ta duniya baki ɗaya, Nze Izechukwu Fidelis Chukwubila, yana mai faɗawa gwamnatin tarayyar Najeriya cewa ba ta da wata hujja da za ta ci gaba da riƙe shugaban masu fafutukar na kafa ƙasar Biafra Mazi Nnamdi Kanu a gidan jarum.
Ana ci gaba da shan shaƙaƙi da rigamza tsakanin gwamnatin tarayya da jam'iyyar adawa, musamman ma dai game da tsare-tsaren tattalin arziki na gwamnatin shugaba Tinubu. Da ita tuni majalisar dattijan Najeriya ta riga ta rungumo kudirin da ke neman a hana amfani da kuɗaɗen ƙasashen ƙetare a Najeriya.
Da alamu dai zama ya yi daɗi tsakanin tsohon shugaban ƙasa Buhari da tsohon mai bashi shawara a harkokin yaɗa labarai Femi Adesina, domin kuwa tana aka ji Femi Adesina yana mai tabbatarwa da duniya da 'yan Najeriya cewa tsohon shugaba Muhammadu Buhari shine aminin talakawa, saboda ko kaɗan baya son damuwar talakawa ne ya sanya bai cire tallafin man fetur ba a lokacin gwamnatinsa.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Laraba na 3873 tuntun. Maganar kai kawo na 'yar gala-galan 'yan siyasan da ke tsalle-tsalle daga jam'iyya zuwa jam'iyya domin cimma manufofi na siyasa ne dai hango minista na sufurin jiragen sama Festus Keyamo yana karaska cewa lamfa ba da jima ba za mu buga gabjejen kamu na lakwame gwamnan jihar Abia Alex Otti na jam'iyyar Labour Party. Dama dai Festus Keyamo ya ce ai Alex Otti ɗan jam'iyyar APC ne a 2020. Ya tafi 'yar gala-gala APGA ya koma Labour Party, kuma yanzu muna da yaƙinin cewa zai tarkato 'yan ko matsayin shi zuwa jam'iyyar APC. Domin nan da kawai ke da dama na baje kolin siyasar shi ba tare da yi mar taskaro ba. Daga can jihar Oyo kuwa maganan mafi ƙarancin albashin da ake dakon karishen jihohin da za su faɗa alƙalin nasu ne ma dai Oyan da ke tabbatar da cewa ita ma dai ta aminta da naira 80,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi da ma'aikata za su dafe ba tare da an kawo musu cikas ko tasgaro a kan shi ba. Tun ma dai aka ji ƙungiya ta ma'aikatan ƙananan kwamiti Algon tana jinjina gwamnoni a tare ƙasar nan cewa suna fa cika alƙawuran da suka ɗauka na zama 'yan baruwan mukan kuɗaɗen ƙananan hukumomi da yadda shugabannin ƙananan hukumomi da ma'aikata ke tafi da ƙananan hukumomin. Domin dai gashi yanzu jihohi 30 rigis ne dai sun riga sun yi zaɓuka na ƙananan hukumomi. Wanda wannan ke nuna da cewa jihohin da ma dai gwamnonin sun aminta da cewa ƙananan hukumomin su ci gashin kansu wurin tabbatar da ganin cewa su suke juya kuɗaɗensu. Ita kuwa hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa ce dai ta bi umarnin kotun ayyana Sly Ezekowa a matsayin shugaban jam'iyyar APGA da ta ce tuna dai kotu ta raba gardama. To fa ta aminta da shi a matsayin shugaban jam'iyya, kuma zai ci gaba da jan ragamar jam'iyyar ba tare da kawo martaskaro ba. Hukumar shirya zaɓen da ta ce shi ta sani a matsayin shugaban jam'iyyar APGA. Biyo bayan hukunci na kotun kolin tarayyar Najeriya ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Stephen Ada. Shi kuwa babban bankin Najeriya Bula yana tabbatarwa da masu cinikayyar kuɗaɗen da aka fi sani da POS cewa daga yanzu fa naira dubu ɗari ɗari ne za su rinka samun shi kuɗi a dukkanin bankuna da suka je domin karɓan kuɗaɗe. Wannan kuwa na da yunƙuri ne na bankin Na ganin ya ba da dama wa al'umma su samu kuɗaɗe a bankuna, ba kamar yadda yanzu ake tatse al'umma a bankuna ana miƙa wa masu safarcin kuɗaɗen a waje ba.
Tusire can kuwa shi tuna aka ji tsohon mai baiwa tsohon shugaban ƙasa shawara a harkokin yaɗa labarai Femi Adesina yana mai tabbatar da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a matsayin shine aminin talakawan Najeriya, saboda irin yadda ya ce manufofin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba su ta gayyara 'yan Najeriya ba, kuma shine ma ya sanya ya ƙi cire tallafin man fetur saboda ganin irin halin da 'yan Najeriya za su shiga. Yana mai bayyana wannan kalaman karamci ne ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari lokacin wani taron karrama tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya cika shekaru 82 a duniya, wanda nan ne aka ji Femi Adesinan yana mai tabbatar da irin wannan kalamai, yana mai ƙara cewa akwai dai gurɓatattu da dama da suka yi ta baiwa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shawarar cewa kawai ya cire tallafin man fetur ɗin kowa ma ya huta, amma saboda irin dattaku da ya kana na tsohon shugaba Muhammadu Buhari da kuma sanin cewa idan da ya cire tallafin man fetur talakawansa ne za su ƙara tagayyara, ya sanya ko kaɗan bai cire tallafin man fetur ɗin ba.
Na Najeriya da ya hango tsohon bututu kuma kakaki na kare muradin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Femi Adesina yana ayyana shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da cewa dalili ɗaya da ya hana shi janye tallafin mai wa Najeriya har ya karkare madafi iko shine shi fa na al'umma ne talakawa, so yake talakawan su samu walwala a kowane lokaci. Kyakyacewa ya da dariya ya ce Femi Adesina, gyara miyar ka kurum. Amma dai tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ba na talakawa ba ne, magana na zahiri, domin shi ya fara buɗe wa shugabannin Najeriyawa ido cewa sa azabtar da Najeriyawan kurin babu abin da za a yi daɗa. Ya rufe kan iyakokin Najeriyawa a ciki kuma ya dinga yi musu kutubo. Haka talakan na ji yana gani, mai gaskiya ya koma mara tausayin jiba Najeriya. Haka kuma aka kare babu na gode babu Allah ya sa a isa daura lafiya. Sai ma kurum wasu Najeriyawan ke cewa Allah ya raka taki gona. Na Najeriya ya ce Femi Adesina fa ana nan Buharin ga ya bulle yana tabbatar da cewa ya ji daɗi da shugaba Tinubu ya matse talakawan nan mai ya tsada domin ba su kawo mar ziyara. Kuma a ce masoyin talakawan Najeriya kai dai Aisha ni yi aikin ka na kare dukkanin muradi ko daidai ko akasi. Ma dai shi ba Najeriya a yanzu ya riga ya koma ga jalla, domin dai kuza yana shan kuza iyakarta. Fata yake ya samu abin rikawa don in bai lissafi mai kyau ba 2027 shikenan wahala san betin jiɗa Najeriya ba ranar wakewa.
Daga karamar hukumar Soban jihar Kaduna kuwa, a ci gaba da barbaje roman demokradiyya na dan majalisa Injiniya Suleiman Yahaya Richifa. A wannan karan dai an hangi Injiniya Suleiman Yahaya Richifan ya tattaro malaman Islamiyu da kuma alarammomi da limamai. Haɗe da su ma fastoci bai bar su a baya ba, inda ya tattara sai ba su tallafi akan irin ƙoƙarin da suke yi na jagoranci a ɓangaren addini, wanda a lokacin taron nema da aka je tsohon shugaban karamar hukumar Soba Alhaji Abdulmumin Bawa Gama Gira da Alhaji Salisu Nuhu Mai Masara Soba, jigo a jam'iyyar PDP, aka ji sun balle suna karawa da cewa:
Na miƙe ne yi mana maraba da zuwa wannan muhimmin taro wadda mai girma ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Soba a majalisar dokoki na tarayya ya ƙara tara malamai na islamiyoyi da malamai na tsangayoyi da malamai na majami'o'i don ba su tallafi a wannan wuri. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah kada ya gajiyar da shi akan irin wannan aiki na alkhairi da aka daɗe ana yi.
Wannan program da aka yi na wayannan malamai alarammomi, tsakani da Allah wannan taro ya mun farin cikin da bana zato, domin na san mahimmancin gudunmuwan da alarammomin karamar hukumar su suka bamu. Ba dare ba rana sun yi ƙoƙari wajen addu'o'i, ba su yi bacci ba, sun gaya ma Allah, kuma Allah ya karɓa addu'an nan kuma an samu nasara. Saboda kamar yadda injiniya ya faɗi, ya ce so mun taɓa ne, wannan tabbatar muku so mun taɓa ne. Kuma sauran ma su zaɓaɓɓunmu na ƙaramar hukumar Soba, da izinin Allah su ma za mu ci gaba da ba su shawari su riƙe wayannan alarammomi, domin su ne waliyanmu na fili. In kana neman waliyi a fili, to idan ka ga Alaramma to ka koma gida ka samu waliyi. Saboda haka wayannan alarammomi, wannan abin da aka yi muku ba wai an muku ne dan wai a'a an biya ku abin da kuke ma mutanen ƙaramar hukumar Soba ba. An yi ne na nuna da jin daɗi da karamci da kuka yi mana, wanda yake da yardan Allah za a ci gaba da yin wannan.
Wannan abu lokaci-lokaci.
Daga bisani ne kuma shi ma da aka je mai gayya mai aiki, Injiniya Suleiman Yaya Cifan, shi ma ya kara da nashi jawabai.
A duk lokacin da na samu kaina tare da al'umman da nake ma wakilci, nakan isar da godiya ne gare su bisa ga dama da suka bani in wakilce su a majalisar tarayya da ke Abuja. Ina godiya bisa ga shawarwari da addu'o'i da ake bani lokuta-lokuta, kuma nake amfani da su, kuma cikin yardan Allah nake ganin amfanin waɗannan shawarwari. Allah ya saka da alkhairi, kuma zan ci gaba da roƙo waɗannan shawarwari da ake bamu da addu'o'i da ake mana waɗanda su sa muke ganin nasarori a ayyukan da muka sanya a gaba a majalisa. Muna roƙo a ci gaba da mana waɗannan addu'o'i da shawarwari. Zan yi magana akan abu biyu ne kawai, dalilin da suka sa muka taru a wannan wuri. Ajanda ta farko shine akan harkar tsaro, wato samar da zaman lafiya a ƙaramar Soba da sauran yankuna na wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Sannan kuma yi magana akan harkar ilimi. Ɗaya daga cikin hanyoyin da muke ganin ya kamata mu bi ko in bi wajen taimaka ma harkar tsaron nan da zaman lafiya shine in samar da ilimi ga al'umma. Kuma ilimin nan ya kasance na addini da na zamani. A wannan shekarar ma mun karɓi sunayen ɗalibai kusan mutum 400 daga 'yan asalin ƙaramar hukumar Soba, wanda akwai niyya, akwai tsari za a ba su scholarship don ƙaro ilimi. Wannan sunaye mun tura su wurin da ya kamata, har ya zuwa yanzu muna sauraron sakamako. So ɗalibai da sunansu ya kasance cikin wancan tsari, kada su ji shiru, wannan tsari yana nan tafa da yardan Allah.
To ko su me suka ce? Kaɗan daga cikin malamai irin su Malam Abubakar Tashar Ice da Sama'ila Garba da kuma wasu daga cikin ɓangaren Kiristoci suka tofa albarkacin baki.
A muna godiya na musamman akan wannan karamci da wannan bawan Allah Karimi ya aikata mana na ba alaramomi alheri, da muna masa fatan alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. A madadin alaramomi da ƙungiyarmu na alaramomi na Soba Local Government, wanda Sheikh Haruna Mai Takobi ya sun ke shugaban, da ƙungiyar Islami da fastoci duka, muna godiya akan wannan alkhairi da injiniya yayi.
Wato a bisa irin wannan al'amari da a ce Najeriya za ta yi koyi da wannan dan majalisa yanda yake yi, kaga kidnapping ɗin nan da bashi, duk matsalolin da ke damun Najeriya da babu su.
Wasu daga cikin malaman addinin Musulunci da fastoci kenan lokacin da suke tofa albarkacin bakin su bayan da ɗan majalisar tarayya Injiniya Suleiman Yayar Cifa ya tara su ya ba su tallafi game da irin ƙoƙari da ya ce suna yi na jagorancin al'umma a ƙaramar hukumar Soban jihar Kaduna.
Kusa dai daga fadar gamayan majalisar wakilai da dattijan Najeriya da shugaba Tinubu ya girke daftarin kasafin kuɗin 2025 na naira miliyan dubu sau dubu sau dubu 49 da miliyan dubu 700. Shugaba Tinubu na dai yake ayyana cewa a ba mu dama na karkare kasafin 2024 har zuwa sabon shekarar 2025. Domin mun samu nasarori da daman gaske na haɓaka tattalin arziki na ayyukan more romar demokaradiyya. Amma ba mu karkare shi ba, sai dai muna bukatan wannan dama daga majalisa da aka dafa biya na tabbatar da cewa sun amincewa shugaba Tinubu ya ci gaba da kashe kasafin kuɗin 2024 har cikin 2025. Kasafin da yana nunar da cewa fannin tsaro zai laƙume naira miliyan dubu sau dubu sau dubu huɗu da miliyan dubu ɗari tara da goma. Da fannin gidajen da zai laƙume naira miliyan dubu sau dubu sau dubu huɗu da miliyan dubu shida. Sai ɓangaren lafiyar da zai laƙume naira miliyan dubu sau dubu sau dubu biyu da miliyan dubu ɗari huɗu da tamanin. Sai ɓangaren ilimin da zai laƙume naira miliyan dubu sau dubu sau dubu uku da miliyan dubu ɗari biyar da tamanin. Haka dai shugaba Tinubu ya ci gaba da girke wannan kasafi da ya ce kasafi ne na ƙara farfaɗo da Najeriya da madai 'yan Najeriya da tabbatar da zaman lafiya da madai gina ci gaba ɗoɗarwa al'ummar Najeriya kwata. An dai hagi majalisar dattijan Najeriya tana tabbatar da cewa za ta yi dukkanin mai yiwuwa na baiwa shugaba Tinubu goyon baya. A daka dukkanin ma'aikatu da cibiyar gwamnati su zo domin kare kasafin su kurum. A samu damar da za a iya aiwatar da kasafin nan daga 1 ga watan Janairu idan Jalla ya kai mu.
Duk can kuwa shi tuna ka je shugaban ƙungiyar nan ta 'ya'yan kabilar Ibo ta duniya baki ɗaya ta Ohanaeze Ndigbo, Nze Eze Chukwupe Dele, yana mai tabbatar da gwamnatin tarayyar Najeriya cewa ko kaɗan ba ta da wata hujja isasshen da za ta iya tabbatar da ita ta ci gaba da riƙe shugaban masu fafutukar kafa ƙasar Biafra Mazi Nnamdi Kanu a gidan Jarum. Yana mai ƙara tabbatar da duniya ne akan cikin wata sanarwa da mai Magana da yawun ƙungiyar ta Ohanaeze Ndigbo ta duniya, Alex Ogbonnia, ya fitar, inda aka ji shugaban ƙungiyar yana mai ƙara jaddada cewa sakin Mazi Nnamdi Kanu nauyi ne da ya rataya a wuyan gwamnatin tarayyar Najeriya, saboda ko kaɗan ba ta da wata gamsasshiyar hujja wacce za ta iya tsayarwa da za ta tabbatar da cewa ta ci gaba da riƙe shugaban 'ya'yan ƙungiyar ta IPOB, Mazi Nnamdi Kanu. Wannan ne ma ya sanya aka ji cukukun yana mai ƙara tabbatarwa da kwamitin zartarwa na ƙasa na ƙungiyar ta Ohanaeze Ndigbo da cewa ya zama wajibi dole ne su samar da wani tsari don tabbatar da cewa ƙungiyar ta 'ya'yan kabilar Iban ta Ohanaeze za ta iya yin dukkanin mai yiwuwa wajen shawo dukkanin wasu lamura da suka shafi 'ya'yanta ko kuma suka shafi ƙungiyar baki ɗaya. Daga nan ne kuma sai aka je na mai ƙara cewa duk da yake ma dai yana gab da karkarewa a duk mulkinsa akan shugabancin na ƙungiyar ta Ohanaeze ta duniya baki ɗaya, amma dai dole ne bar wani abu da ya kamata a ce an yi alfahari da shi. Saboda haka ne ma dai aka je na mai ƙara kiransa ga 'ya'yan ƙungiyar ta Ohanaeze Ndigbo da cewa su kasance masu gaskiya da riƙon amana idan har an zaɓe su a matsayin shugabanni na ƙungiyar ta Ohanaeze Ndigbo. Saboda haka ne yake mai ƙara da cewa dole ne su zama maza da mata masu nagarta ne su idan an zaɓe su a kwamitin zartarwa na ƙungiyar ta Ohanaeze ta duniya baki ɗaya a lokacin da za ta gudanar da zaɓenta na ƙungiyar a ranar 10 ga watan Janairun shekarar 2025 ɗin da muke dab da shiga. Shugaban ƙungiyar, Nze Uzochukwu Fidelis, yana mai ci gaba da bayyana cewa 'ya'yan kabilar Ibo na ɗaya daga cikin manyan fitattun kabilun da ake da su a Afirka, saboda haka dole ne su tabbatar da duniya su masu nagarta ne a dukkanin inda suka samu kansu. Wannan kuma jawabi na shugaban ƙungiyar ta Ohanaeze Ndigbo ta duniyan na zuwa ne lokacin da yake ganawa da hukumar da ke gudanar da zaɓen 'yan kwamitin zartarwa na ƙungiyar a babbar sakatariyar ta ƙasa da ke birnin Enugu. Wanda har ma aka je cikin wata sanarwa da mai magana da yawun ƙungiyar ya fitar, Alex Obonian, da aka je na mai ƙara da cewa shugaban ƙungiyar yana mai ƙara jaddada cewa dukkanin wata ƙungiya ko kuma gwamnati, tsarin jagorancin ta na gaskiya ne ke ƙara tabbatar da ƙwarin gwiwarta. Saboda haka ne ke mai ƙara ƙarawa 'ya'yan ƙungiyar ƙwarin gwiwa da su kasance masu gaskiya da amana, su kuma yi aiki tukuru idan dai an zaɓe su a matsayin shugabanni na kwamitin zartarwa.
To sai dai daga ci gaba da ci baɗaki da kai kawo da ake tsakanin gwamnatin tarayya da jam'iyyun adawa, musamman dai kan manufofi da gwamnatin shugaba Tinubu, rahoton da ke nuna cewa jam'iyyun adawa na ci gaba da jan jikin jika aikin tabbatar da gwamnatin tarayya cewa manufofinta babu abin da suke tsinar 'yan Najeriya illa ƙara jefa su cikin bala'i da hukuma da cewa jam'iyyun PDP, Labour Party da NNPP. Ya zama wajibi fa su tabbatar da gwamnatin tarayya cewa ya dai kamata a canza tsari. Domin dai tsare-tsaren nan fa ba don talaka ake zuba, kuma talakawan suna ci gaba da ji a cika. Magana dai na zahiri shine ya kamata shugaba Tinubu ya canza waɗannan tsare-tsare da yake. Domin dai tsare-tsare ne da ba za su haifar da ɗa mai ido ba a cewar jam'iyyar adawa. Sai dai can a gefe guda ita tuni majalisar dattijan Najeriya ta riga ta fara girka kudirin da ke neman hana kashe kuɗaɗen ƙasashen ƙetare a Najeriya. Da cewa ta dai dolen dolen ne ta yakan domin irin yadda ake tumurmushe darajar nairan Najeriya ta hanyar amfani da kuɗaɗe na ƙasashen ƙetare a Najeriya da wannan ke sabbaba kuɗin Najeriya fa ba shi da alfanu, ba shi da daraja, musamman dai a tsakankan wasu 'yan Najeriya kwata. A cewar majalisar dai ya kamata a gaggabe doka da ta kafa babban bankin Najeriya na shekarar 2007 ma dama ana buƙata a shigo da wannan tsari da zai tabbatar da cewa an hana dama ga 'yan Najeriya su riƙa kashe kuɗaɗen ƙetare a Najeriya. Da wannan ne kawai zai ƙara mutunci da martabar kuɗaɗen Najeriya tsakankanin 'yan Najeriya ba tare da bari ana ci gaba da ciwon nairan Najeriya zarafi ba. Shi kuwa tsohon shugaban jam'iyyar PDP Uche Secondus da Debla yana sukan lamirin matsaya da ma dai burci dan ya samu keki na cewa jagora ne kuma jigo a jam'iyyar PDP da dolen dolen ma da ana buƙatar nasarar jam'iyyar PDP to a bi shi hankali. Da cewa Uche Secondus zai duk abin da ka zamo a rayuwa mu muka gina ka, ba daga sama ka faɗo ba, ba daga sama ka kai matsayin da kake ba, mu muka yi maka riga da wandon da dolen dole ka sassauta kalamai duk lokacin da kake furici da bugan ƙirjin cewa kai ka kai wani a siyasar Najeriya, kuma kai wa jam'iyyar PDP gata, mu muka yi maka gata a siyasance.
Duk can kuwa ita hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta ɓalla ne tana mai tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa a wata ƙididdiga da ta gudanar a watan Mayun shekarar 2023 da ta gabata zuwa watan Afrilun shekarar 2024, 'yan Najeriya sun bayar da kuɗaɗen fansan da ya kai naira tiriliyan 2 da 'yan ɗoriya saboda irin matsalar taɓarɓarewar tsaron da ake.
Ke fuskanta a wannan ƙasa. Wannan dai shine sabon rahoton ƙididdigar hukumar da ta bala tana mai tabbatarwa da duniya a wannan rana cewa 'yan Najeriya sun biya kuɗaɗen fansa na 'yan uwansu da iyalai biyo bayan irin sace-sacen jama'a da kuma barazana da masu garkuwa da mutane da 'yan ta'adda suke wa al'ummar wannan ƙasa. A cewar wani sabon rahoto, kiyastin aikata laifuffuka a Najeriya da ya kai kimanin miliyan 50 da 'yan ɗuriya, wanda kuma dukkaninsu dai an aikata su ne a cikin gida Najeriya. Wanda har ma aka ji rahoton yana ƙara da cewa kuma binciken da aka gudanar ya nuna cewa aikata laifuffukan an fi yin shi ne a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Yana mai ƙara jaddada cewa a nan ne kuma aka samu adadin mutanen da suka kai kimanin miliyan 14 da aka ruwaito cewa an aikata laifuffuka a kansu, sai kuma yankin arewa ta tsakiya da su ma nan dai an samu kimanin aikata laifuffukan miliyan 8 da 'yan ɗuriya, wanda kuma ya ce yankin kudu maso gabashin Najeriya shine dai mai ƙarancin aikata laifuffuka, wanda shi ma dai an samu aukuwar aikata laifuffukan da ya kai kimanin miliyan 6 da 'yan ɗuriya. Sakamakon binciken ya nuna kuma cewa yankunan karkara sun fi fama da waɗannan laifuffuka saɓanin yadda ake gudanar da su a cikin birane, inda aka samu laifuffuka a yankunan karkaran da ya ce ya kai aikata laifi su miliyan 26 da 'yan ɗuriya, yayin da su kuma yankunan birane aka samu kimanin aikata laifuffukan har su miliyan 25 da 'yan ɗuriya. Daga nan ne kuma aka je na mai karace akwai kuma wani rahoto da ya bayyana tsakanin satar mutanen da aka yi a gidaje, wanda shi ma da ya ce an aikata su miliyan 4, yayin da ya ce kuma matsakaicin kuɗi daga cikin kuɗaɗen da aka biya kuɗin fansa shine na naira 2,670,693, tare da kiyastin jimilar kuɗaɗen fansan da ya ce gabaki ɗaya shine da aka samu jimilar tiriliyan 2 da 'yan ɗuriya na kuɗaɗen fansar da aka biya dududu a cikin watan Mayun shekarar 2023 zuwa watan Afrilun shekarar 2024.
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu haro akwai alƙawari na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Saƙon na farko ya fara ne da cewa daga Suleiman ɗan Alhaji ɗan Gude madakin Kwaba, ya ce tattalin arzikinmu ya ƙare, wai shin ina manyan arewacin Najeriya suke? Sabitin unguwar malamai Dutsen Abba ya ce mu al'ummar unguwar Dutsen Abba an bar mu a baya, har yanzu dai ba a ƙarasa mana aikin wutar mu ba. Shi kuwa magayakin shika ya ce na lura ɗan bokon Najeriya bai jin wa'azi kuma bai ɗaukan darasi, ballantana nasiha. Mai wannan sako ko ya ce an ce ka ce ku miƙa mana sako na ga gwamna Malam Uba Sani. Ya ce zai tafi da mata da matasa a harkar gwamnatinsa. Gashi kuma matan sun ba da gagarumar gudunmawa wajen tabbatar da zabensa. Amma har yanzu bai baiwa matasa ko matan dama ba. Sako daga shugabar mata Algon Hajiya Binta Muhammad Woman Leader ta Tudun Wada Zaria. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon saƙonninku.
To a gaida na Riga, to kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki aka madafi ko ne kamata zan ci ɗaya musu da kwanakin da su aka madafi ko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Laraban nan kwanaki sun dawo 890 kacagal. A yi ban kwana da kujerin idan madaida za a zuba gamo na katari babu kiran kuda gida ba tsigo su kama dafi ko ba mutuwa ba ta zo ta an gaba da sanda ke faɗaɗa akan madafi ko ba.
Yanzu kuwa sai alakaci Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isan Fambeguwa ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A ku dai hauro biyawa hauro biya. Hauro biyawa na tume da galantaban na galanto yarar halin haula hada shugaba zurwa jabolan tuna baya ya tumfaye su cikayya na garangan wadakon jangalin hauro biyawa don ta tsake hauroran zuwa tsibirin dangirai ikwawa. Tarewatawa ku da ƙurƙa'u ku da shan mundiriki a mulaka'un a zurwa jabolan tuna baya ki ayi na kwat a sadaka tsamu jaremar hujja ya yi shi kai kowa ya ji janta ma hauro biya ya raganyar dare dawa hauro biyawa udankala an karkara a zaɓi sankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba wasalam huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasiru ya kuma birnin Yara kan shirye-shiryen na an ce ka ce sai kuma Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a sake tarba a cikin wani sabon shirin na
An ce ka ce.